Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 10. Ba sauraro, kada ku manta ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka ya share kusan sati yana zarya gidansa, amma magana ɗaya ce dai cewa babu wasu mutane a gidan ba masu suna Binafa. Haka ya tattara ya koma garin Kano, zuciyarsa cunkushe da baƙin ciki da damuwar rashin samun su Binafa. Kullum kwanan duniya sai ya kira su Ayya cike da jaje, su yi ta aikin bashi magana mai tausasa zuciya, sannan kullum su Fa'iza cikin zarya suke wurin neman sa, amma babu wani labari. Haka ya rayu tsawon wata 4 cikin damuwa na rashin su Binafa. Daga ƙarshe shine ya sake biyo hanya ya dawo ɗaɗɗake da kayayyakin siyayyar da ya jima yana yi musu, musamman Binafa, ba tare da ma yayi Nuran ya sani ba. Shi dai waɗannan mutane sun zame masa ƙaddara a rayuwarsa. Da yana zaune hankalinsa kwance, babu abin da yake damunsa. A lokacin da ya same su sai ya ji duniyarsa ta ƙara faɗaɗa, ya yalwata da wani wadataccen farin cikin da shi kaɗai ya san me yake ji dangane da Binafa da ahalinta. Sai dai kuma daga lokacin da ya rasa su shikenan ya gigice ya ɗimauce. Rayuwa ta yi masa ɗaurin kazar kuku, yarinya ƙarama mai ƙaramin tunani, duk da cewa bai san komai dangane da rayuwarsu ba. Ya san tabbas daga action ɗinta tana da buƙatar matallafi, tausayinta yake ji, matuƙar matuƙar tausayinta yake ji, har ma Ambin da Bahrain, kuma insha Allah muddin ba numfashinsa ne ya yanke daga gangar jikinsa ba, har abada ba zai daina neman su ba. Bayan Umma ta hasa mishi wuta, dole uwar naƙi ce zaɓi, haka ya tattara ya sake komawa Kano. Tunda muka shiga azumi tare muke aiki ni da Anty Hajjo a kicin. Bayan kowa ya kammala aikinsa da zai yi na yau da kullum. Ƙarfe 2 muke farawa, wanda wata rana zuwa 5 mun gama kammala komai. Kuma tunda aka fara azumi komai na ci da sha idan muka yi sai Anty Labiba ta ba mu shi, wanda kayan amfanin da ta ba mu iyaka ga sahur muke amfani da su, domin komai tana ba mu. Azumi na 15 ta kira mu ta ba mu atamfa bibbiyu da shadda ɗaɗɗaya da kuɗi naira 30,000 30,000, ta ce kowa ya je ya yi ɗinki ya sai takalmi. Rabon da mu sabuwar sutura har mun manta, tun lokacin da mahaifinmu na raye da kuma lokacin da Daddy yake ƙaunar mu, amma kan rabon mu da sabon ɗinki an yi shekara 3. Shi yasa kayan da muke da su duk sun yi mana kaɗan, ba ma kamar ni da na kasance da tsawo tamkar bishiyar zogale wacce ga tsayi amma ba jiki. Cikin nuna tsantsar farin ciki na isa gida, tamkar zan kife akan murna na zube kayan gaban Ammi ina faɗin, "Ammi, duba ki gani daga Anty Labiba ta." Ɗaga kayan Ammi tayi tana ta yabawa tana sakawa Anty Labiba albarka. Bayan ta gama duba kayan na kalle ta na ce, "Ammi, kin ga sai a ɗinka wa Bahrain wannan shaddar a yi mai har da babbar riga, ke kuma a ɗinke miki ɗaya, ni ma in ɗinke ɗaya, mu saka mu je idi idan Allah ya yarda." Hawayen da suka silalo mata ne suka ɗaga mini hankali lokaci ɗaya. Cikin ruɗewa na ce, "Ammi, lafiya, me ya faru?" Girgiza kanta ta a hankali ta ce, "Ba komai, kawai dai idan ina tunawa da wasu abubuwa sai in ji zuciyata ta yi min nauyi sosai." Ni ma ban san lokacin da hawaye suka wanke min fuskata ba, ina kallon idanuwa na cike da rauni na ce, "Ammi, kina tunawa da Abbi ko? Ni ma haka, ina jin wannan raɗaɗin da zafi a zuciyata. Shin Ammi, dole Daddy ne kaɗai danginmu? Na ga wasu suna da dangi da yawa, to mu fa?" Jinjina kanta ce a hankali ta limshe idanunta ta buɗe su a kaina ba tare da hawayenta sun tsahirta ba ta ce, "Dr. Bello da Alhaji Mudassir yaya guda suke da ita tallin tal wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya da ita. Ita ce ta zamo uwa a gare su domin ita ta raine su su biyu har suka girma, wanda aurenmu bai fi shekaru 2 ba ta rasu. Shi yasa Alhaji Mudassir ya zamto shine komai na mahaifinku." Sallamar Yaya Hamza ita ce ta katse mana wannan muhimmiyar firar da na yi wa babbar rijista a masarrafar tunanina. Wuri ya samu ya zauna yana mai kallon Ami ya ce, "Subhanallah Ami, ya na ga fuskar ki ta yi wani iri, akwai wata damuwa ne?" Murmushi tai tana mai share hawayenta ta ce, "Ba komai Hamza, an dawo daga shagon."
Wallahi tserowa na yi Ammi, na ɗan sarara, idan an sha ruwa na koma, ɗinki ya yi mana yawa kamar zan yi hauka nake ji wallahi. To ina ka baro shi Jafaru? Yana can shagon, ai ya ce in faɗa wa Binafa ta haɗo mai abinci idan kun rage, tuwo yau mama ta yi kuma ba zai ci ba na sani. Ya ƙarashe maganar yana kallo na, ni ma kallonsa ne na ce, to yaya Hamza, kai ma ga ka ko ga ka ka zo, kuma na san nan kake so ka sha ruwa kuwa. Sosai ma, miƙo min buta na yi alwala, kin ga ma lokaci ya ƙarato. Kallon kayan da ke gaban Ammi ya ce, Ammi, wannan ɗinka muku za a yi? Ɗan murmusawa ta yi ta ce, kayan ɗinkinmu ne da aka ba mu sadaka a gidan aikin Binafa. Allah sarki, Allah ya saka musu da alkhairi. Nakun sai a baiwa yaya Jafaru domin shi ne ke yin ɗinkin mata, ni kuma sai na ɗinka na Bahrain. Ina dariya na ce, ai kuwa shi kenan ta kwana gidan sauƙi, amma don Allah ka faɗa masa ya yi mini mai kyau na zamani. Butar da na ajiye masa zuwa gabansa ya ja yana faɗin, to ki faɗa masa da kanki mana. To shi kenan, insha Allahu zan faɗa masa yaya Hamza. Dama Fakiha ta taɓa faɗa min cewa yaya Jafar yana ɗinki. Ashe kuwa da gaske ne. Babbar tabarmar mu na ɗauko na baza, sannan na ɗauko plate da sauran kayan amfani na ajiye, sannan na ɗauko mana kayan zuwa masallaci na ajiye a gefe. Washe gari Ammi ta kira yaya Jafaru ta bashi kayan tare da ₦5,000, amma ya ce ba zai karɓa kuɗi ba. Babu yanda bata yi ba, amma ya ce shi sam ba zai karɓa ba. Ai yanzu an riga an zama ɗaya. Ina kan hanya sai ga yaya Jafaru ya ci mini wai in faɗa masa wane kalar ɗinki zai min. Kallonsa ne na ce, ni kam yaya Jafaru ina son ɗinkin da za ka yi mini. Ina na san ɗinkin da za ka yi mini, duk wanda ka yi mini ina so. To ni ina na san wanda kike so. Haka dai muka yi ta ja in ja har muka kusa kaiwa gidan Anti Labiba. Kallonsa ne na ce, yaya Jafaru, na'am Binafa, please ka daina bi na haka, bana so. Idan kana da wata magana da ni to ka cin mini a gida kamar yadda ka saba. Ammi ta faɗa mini ba ta son hakan, please daga yau ka daina. Jinjina kansa yayi ya ce, insha Allahu ba za a kuma ba. Kin ga ma na tsaya daga nan, Allah ya tsare hanya. Amin, sai na dawo. Ina zuwa na tarar da Adil da Alƙur'ani a gabansa yana karantawa. Dariya ce ta zubuce min ƙasa-ƙasa na ce, Adil, hala har da yau ɗin ma azumi kake. Har da yau ɗin ma azumi kake. Jinjina kansa yayi ba tare da ma ya kalle ni ba, alamar irin boss ɗin nan wanda mai kashe shi sai ya shirya. Jinjina kaina ne na ce, masha Allah, Allah ya nuna mana. Kafin an jima ka fara mana kuka ba, cewar Anty Hajjo tana mai ƙarasowa cikin falon. Dariya ne muka gaisa, sannan kowa ya je ya kama aikinsa. Bayan mun yi sallah azahar muna kicin, misalin ƙarfe 3 saura sai ga Adil ya shigo, fuskar nan a turɓune ya ce, ni fa wallahi Anty Binafa ciki na zafi yake mini. Taɓa baki ne ina mai ɓoye dariyata na ce, Allah ko? Shikenan kawai an kai Hanan gidan su Hajiya, ni an bar ni a nan, kuma ita can ɗin ba ta azumi. Ruwan zafi na ɗebo na haɗa masa tea, nan take na miƙa masa. Sai gashi ya karɓa. Jinjina kaina ne na ce, amma dai kam ya kamata ka riƙa yin lissafi Adil. Bahrain fa azuminsa 13, kai kuma shida kawai. Haba, ba na son mutum ya zama mai raki da yawa. Kana namiji ya kamata ka riƙa zama mai juriya. To ki yi haƙuri, insha Allahu gobe zan yi. Ai kullum haka kake cewa. Ki yi haƙuri zan yi gobe, amma don Allah za ki kawo mani Bahrain in gan shi? Eh. Yaushe kenan? Kallon shi Anty Hajjo ta ce, don Allah kada ka ishe mu da tambayoyin nan naka na 'yan jarida. A bikin sallah insha Allahu za ta kawo maka shi. A yanda na lura ba su cika shiri da Anty Hajjo ba, domin ita ba ta cika shiga al'amarin yara ba. Ban sani ba ko su Adil ɗin ne ba ta doguwar alaƙa da su ko kuma haka dai take rayuwa. Madara ya buɗe ya ƙara, sannan ya ɗauki gorar ruwa ɗaya ya fice kawai ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Tsaki ta ja tana mai ci gaba da mita tana faɗin, Allah Binafa, na tsani rashin sanin ciwon kai a rayuwa. Mafi yawan yaran masu kuɗin nan sai a hankali. Sakuwa da shiririta yayi soko da shiririta yayi musu yawa. Kana zaune 24 hours a AC, baka aikin fari baka na baƙi, amma azumi ya gagare ka. Wai nan har dan ma momin tasu tana yi masa jan ido, shi yasa Hanan ta fi shi daɗin sha'ani. Ga shegen surutun tsiya, idan ya fara maka tambaya tamkar wani jikan aku.
Ni dai ƙala ban ce ba, kawai na ci gaba da dariya ta. In dai fagen tambaya ne, ni dai ina da Oga Bahrain, saboda haka ba zan ce komai ba. Tun ana sallah saura kwana 3 muka fara aikace-aikace masu matuƙar yawa da kuma wahala. Idan aka yi wannan a yi wannan, wannan ga Anti Labiba ba ta son tarkacen mutane. Mu ɗin dai mu kaɗai ne sai ita cikonta uku. Na ga wasu 'yan mata su biyu sun zo, da alama sallah suka zo, amma kullum suna ɗaki, ban taɓa ganin sun zo kicin ba. Ana saura kwana 2 sallah ta kira mu bayan mun kammala aiki, ta bani kaji guda biyu na turawa da aka gyara ta, ta baiwa Anti Hajjo biyar, magi, shinkafa, mai, komai haka ta raba mana shi, wanda komai na Anti Hajjo ya fi nawa yawa, wataƙila kam sun fi mu yawa ne shi yasa, ko kuma dan ta fi ni daɗewa da ita. Wani ƙarin farin cikin ma leshi ɗan ubansun ta ƙara mana da atamfa, ta ce mana daga gidan iyayenta aka raba, shine ta karɓo mana namu. Wallahi Allah ya sani ina ƙaunar Anti Labiba domin ta san girma da darajar ɗan adam. Duk abin da Biba ta faɗa min dangane da ita ashe so min taɓi ne, sai yanzu da na zauna da ita na ƙara sanin haƙiƙanin wace ce ita. Cike da kuzari na gama shirya kayana, na ɗauka na bi ta ƙofar baya na kai bakin gate. Sannan na dawo falonta ana yi mata zanen lalle mai kyau, na ce, "Anti Labiba, na tafi, sai da safe." "A'a, ba inda zaki je sai an miki lalle, Binafa." Ɗan gwalo idanuna na ina mai duban agogon bangon falon nata na ce, "Anti Labiba, 5 ta gota sosai." Gyaɗa kanta ta ce, "Na sani, yau ɗin ready dare yayi, gobe kuma daren sallah, sannan kuma sai kin zo nan ɗin still. To idan ba a miki yau ba shikenan a haka zaki yi sallah, Anti Labiba? Sai fa an miki lalle, Binafa. Ki gaya wa maman taku cewa ni ce na tsayar da ke." Zaunawa na yi, dama ready an gama mata, za a farawa cikin baƙinta ne, sai ta ce a yi mini alfarma a mini. Da ƙyar na lallaɓa ta yarda aka mini kaɗan, wanda daga yatsu sai bayan hannu da tafi, shi ma ɗan mitsi, maganin dai ba a yi ba. Ƙafar ma haka, ba wani mai yawa ba, amma ya yi matuƙar yin kyau kamar kalashi. Ina nan sai da aka fara kiran sallar isha, bayan ya bushe na je na wanke, sannan na fito a gaggauce. Ina ta mata godiya, ni da baƙinta dai ido ne, bayan gaisuwa babu abin da yake haɗa mu da su. To ko zaman lallen nan sai dai in ɗago in ga suna kallo na, daga zarar mun haɗa ido sai su kauce. Ina isowa inda na ajiye kayana muka yi kicibis da Muhsin da kuma Adil, wanda da alama masallaci za su tafi. Kallon inda na ɗaga ledar naman Muhsin yayi, ya ga ruwan naman duk sun ɓata fulo ɗin, ya wani buga tsaki ya ce, "Dan Allah ƙazamar banza, ki zo ki wanke wa mutane wurin nan." Cikin shakku Adil ya waro ido ya kalle ni, sannan ya kalle shi ya ce, "Ya Muhsin, Anti Binafa ce fa." "Also me ruwana da kowace ce, kowace banza ce ita? Ki wuce ki ɗebo ruwa ki zo ki wanke wa mutane wuri. Kuma kai idan na ji ka ƙara kiranta da anti, wallahi sai na fasa maka baki." Lumshe idanuwa na yi jin yadda kalamansa suka dakar min zuciya, har ban san lokacin da wasu zafafan hawaye suka wanke mini fuskata ba. Wai wannan yaron idan har ban girme shi ba, shi ma ba zai girme ni ba. Sai dai kuma idan mun zo ɗaya da shi ne a shekaru, amma shi ne ya tsaya a gabana yana ci min fuska san ransa. Dukawa na yi na kwashe ledojin, domin wallahi ba zan goge wurin ba. Duk abin da zai yi ya daɗe bai yi ba, ina jiransa. Ban yi aune ba kawai na ji an ja hijabi na baya da ƙarfi har sai da ya yage. Jikina na wani irin mazari na waigo tare da yi masa wani mugun kallo na ce, "Sake mini hijabi, Muhsin." "Idan ba a sake ba me zaki?" "Ya Muhsin, ka sake mata hijabinta, ka daina ya Muhsin," cewar Adil hankalinsa a matuƙar tashi. Hannaye na biyu guda biyu na saka na fizge da ƙarfi, sannan na sake dukawa na ɗauki kayana na kama hanyar gate na fice zuwa gida. Ina shiga na tarar da Ammi, Bahrain da kuma Fakiha. Bahrain ɗin yana fifita wa Fakiha lallenta da ga hasken NEPA fal ko ina ya haska tamkar farin wata. Tuni na ji duk wani ɓacin ran da na zo da shi ya yi tafiyarsa. Cike da jin zallar farin ciki na ce, "Wayyo Allah NEPA, Ammi NEPA, waye ya saka mana NEPA?" Dukansu dariya suka shiga yi ganin yadda duk na ruɗe na cika da farin ciki. Kallon Bahrain ya yi na ya ce, "Ya Jafaru ne ɗazun ya zo da wani abokinsa ɗin nan mai aikin NEPA ya saka mana, inna lillahi Wayyo Allah NEPA, shikenan mun huta da duhu, mun gode, mun gode Allah. Mun gode, Allah ya saka masa da alkhairi. Daga haka na fito da gudu daga gidanmu na shige nasu gidan, sai gashi kuwa na ci sa'a yana zaune a saman benci yana cin abinci. Ya Jafaru, mun gode sosai, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya maka buƙatocinka na alkhairi duniya da lahira. Cikin nuna jin daɗin addu'a ta ya ce, amin Binafa, kin dawo? Eh, na dawo, ina zuwa na ga gidanmu ko ina haske, wallahi na ji daɗi sosai. Me kake ci haka? Kallon cikin plate ɗin yayi sannan ya kalle ni ya ce, indomie ce na sa Fakiha ta soya mani. Kafin ya iya da rufe bakinsa har na zauna na haɗa hannuna. Na kaɗa hannuna muka ci gaba da ci. Kallon lallen hannuna ya ce, kai, amma dai wannan lallen ya yi kyau. Dariya ne na ce, da gaske, da gaske nake, waye yayi? Gidan aiki na Anti Labiba ta saka aka yi mini. Gaskiya ta kyauta, mun gode, Allah ya biya. Ya Jafaru, Anti Labiba tana da kirki, ta fa ƙara mana kala biyu ni da Anti Hajjo, sannan har da hijabai guda biyu da kayan kwalliya da gyale. Nan na yi ta bashi labarin mamansu na ta aikinta, tana sauraron mu har muka kammala na fita na wuce gida. Kallo na Fakiha ta yi ta ce, wai ke kin wani je kin yi zaman ki, mai lalle tun ɗazun tana can tana jiran ki. Hannaye na da ƙafata kawai na nuna mata ba tare da na ci komai ba sai aikin murmushi. Au, ashe ma kin yi lallen ki daga can? To an huta, dama ya Jafaru ne ya ba mu 4,000, kowa 2,000, ya ce mu yi lalle da kitso. Kitso tun kwana 5 da suka wuce Anti Hajjo ta dunƙule min abina, saboda haka a bani kuɗi na. Wata uwar harara ta maka mini sannan ta ce, wai ma ni kam wallahi na riga na sayi kayan lalle da nau da naki na kai mata, har kuɗi na biya, ba don ban san cewa daga can zaki yi ba. To ta yi wa wata da su sai ta ba ta kuɗin ta mana, cewar Yaya Hamza da ke shigowa gidan yanzu. Jinjina kaina na yi na ce, a to kina karɓowa ki mayar masa da kuɗinsa tunda an samu sauƙi. Ya Hamza, ka goge mana kayanmu mana don Allah. Ba zan yi ba. Kai ya Hamza, don Allah, gaskiya aiki ya yi mini yawa, ba zan iya ba. Eh, amma idan kana son wani abu ka iya saka ni wahala, shine nasiha ɗaya ba za ka yi mini ba. Da ya Jafaru ne da yanzu ya amsa. Wallahi ya Jafaru da abin da na ce da ma wanda ban ce ba komai yi min yake. Dariya yayi ya ce, to ya Jafaru kika ce Binafa? Ya Jafaru daban, ya Hamza daban. Binafa, Ami da ke ɗaki na ji ta kira sunana, hakan ya sa na shige ɗakin na bar su a nan. Washe gari ma ban dawo gida ba sai 9 na dare. Cikin daren nan bayan na dawo na shiga haɗa mana miyar stew da sauran aikace-aikacen da ke jira na wanda ban kwanta ba har asuba. Muna cikin shiryawa zuwa filin Idi ya Jafar ya shigo min da ɗinkunan da Anti Ammi ta bashi shekaran jiya, wai har ya ɗinke su. Dama na riga su shiryawa cikin atamfata sabuwa da sabon hijabi na da takalmi. Ina jin sallamarsa na fito ina murmushi na ce, kai ya Jafaru, gaskiya ka wanku ka yi kyau. Wannan shaddar ta maka kyau. Murmushi ya sakar mini yana jinjina kansa ya ce, ke ma kin yi kyau sosai, zo mu yi hoto. Matsowa ne muka yi ta ɗaukar hoto da wayarsa da ni da shi. Bayan mun gama ya yi ta ɗauka ta ni kaɗai har sai da Ammi suka fito ita da Bahrain ɗin, sannan muka fito muka nufi babban masallacin Idi tare da su Fakiha da mamansu cike da farin ciki. Bayan an kammala muka dawo gida muka zauna zaman cin abinci da sha muna ta yi wa juna barka da shan ruwa. Muna nan zaune a gida muna ta firar mu sai misalin 12 na rana na ce wa Ammi, Ammi, bari na tashi na je gidan Anti Labiba, ta ce mana yau ne kaɗai take gida, daga gobe gidansu za ta riƙa tafiya sai dare ta dawo. To ba damuwa, ki gaishe ta sosai. Ayya Ammi, na so mu tafi da ke da Bahrain. Girgiza kanta ta ce, a'a Binafa, ke dai ki tafi. To don Allah ki bari mu je da Bahrain, na yi wa Adal alƙawarin kawo masa Bahrain. Wannan ba damuwa, Allah ya tsare ku, gaishe da su. Ungo ga 2,000 ki kai musu shi da Hanan ɗin, ki ce na ce barka da sallah ne. Cikin farin ciki na amshi kuɗin muka shirya muka kama hanya, muna tafe muna labari har muka isa.
Muna shiga harabar gidan muka tarar da yaran gidan gaba ɗayansu suna tsaye jikin motar babansu, da alama fita za su yi. Wasu manya-manyan kuloli ne masu azabar kyau na ga an ajiye a bakin boot ɗin motar. Adil da Hanan na gani na suka rugo da gudu suka rungume ni. Kallon su na yi, sun sha gayu sosai cikin tsadaddun kayan su. Na ce, "Wow, masha Allah. Sai ina haka?" "Gidan su Hajiya za mu je Tudun Wada." "Ina ne gidan su Hajiya?" "Gidan su Hajiyar daɗin mu ce." "Ok, to sai kun dawo. Ga Bahrain, na cika maka alƙawari na kawo maka." Dariya ya sanda ya miƙa mishi hannu ya ce, "Bahrain ɗan Anti Binafa, mu gaisa." Masu sauraro, ma haɗu a kashi na gaba.